Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin shirin Hangen Dala. Shiri ne da kan yi duba kan batutuwan da suka shafi siyasa, kuma shiri ne da yake ba da dama ga 'yan siyasan domin tofa albarkacin bakin su bisa dogaro da sashen na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Sunana Muzammil Ibrahim Yakasai da zan kasance da ku, kuma akwai abokin aiki.
Ahmad Rabiu Jai. Masu sauraro, assalamu alaikum.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Ahmad, ya ƙasa?
Wallahi ƙasa alhamdulillahi, ana tabbatin boda ko?
To sai ka fara cewa sai dai addu'a.
To ƙasa sai dai addu'a gaskiya.
Tun da ɗazu nake gani a hauhawar farashi a Najeriya ta doshi kaso 26 da ɗigo wani abu.
Ya ƙara kenan.
Ya ƙara.
Kaga a baya sai dai a ce ya ƙara da kaso 2, 3, 5 da wani abu makamancin wannan.
Yanzu abun ya wuce yadda ake zato. Duk abin da ka sani ya ninka, ya ta ninkawa, ya ta ninkawa.
Gaskiya ne, mu kalli ko iya misali kacal farashin shinkafa misali. Za ka ga yau a ce kaza, gobe ka koma an ce an ƙara 2,000, 3,000 misali.
Shekara 9 baya, kaga buhun shinkafa 'yar waje naira 6,500 ko kuma 7,000.
Babban buhu.
To yanzu fa?
50,000 da ɗoriya.
Lallai Ahmad ka fara cefa ne. Tunda aka riƙe waɗannan kuɗaɗe.
To ai kaga a wannan yanayin ai kana cefane baka cefane ma dai akwai gida.
Mai wannan na fasta galan ɗin nan ko kuma jarkan nan yalwa katuwa shi ma 6,000 ne. Amma yanzu kana magana shi ma 40,000 ba wani abu.
Shi ma.
Eh.
Gaskiya wannan ƙasar ta kamar yadda ka faɗa sai dai addu'a.
Eh, sai dai addu'a. To a wannan yanayin kuma ka san da aka zauna da ƙungiyar ƙwadago da fadar gwamnatin tarayya, an ce za a ƙara musu albashi naira 30,000 30,000 kowane ma'aikacin gwamnatin tarayya. To abin tambaye shine ma'aikatan gwamnatin tarayya mutum nawa ne wai a Najeriya?
Wai gaba ɗaya ba?
Eh, idan ka tsame su, ai ba su kaɗai aka janye tallafin mai.
Ina su ragowar
Shi tallafin man da aka tashi yin sa janye shi aka gaba ɗayan Najeriya, da wanda yake birni da ƙauye, da mai aiki da mara aiki, da mai ilimi da mara ilimi, da tsoho da yarinya, kowa. To gwamnatin tarayya za ta bi su ta riƙa ba su 30,000 30,000 ko su sai dai a ce ku yi haƙuri wa'annan aka kyautata.
Eh, to ka san gwamnatin a baya ta fara wannan tsarin da za ta tallafa wa magidanta.
Ahmad, na wata 6 ne.
To ai na wata 6 mai da ake
To wai tambaya, idan wata 6 ta cika, daga nan kuma fa?
Gwamnati za ta gaya za ta yi. Wala Allah.
To, wannan dai shine damuwar da al'ummar Najeriya suke cikin damuwa kullum, suke so su ji amsoshin waɗannan tambayoyi da kuma har yanzu ba su same su ba.
Gaskiya ne, ka san wata Allah irin wannan ce ta sanya shi kansa babban bankin ƙasa ya ce an ɗage takunkumin shigo da waɗansu kayayyaki.
Eh, wato dala da ake bayarwa, dala Amurka da ita ake fita a siya. To yanzu bankin ƙasa zai riƙa ba su dala kai tsaye a farashin gwamnati su je su siyo da kayan cikin sauƙi.
Wala Allah kenan kayan ka iya zama a cikin sauƙi kenan.
Eh, haka ne. To amma ka san yana daga cikin koken da aka yi cewa rufe iyakoki da aka yi na shigo da kaya ya taimaka wajen dagula lissafi, wanda da an ba da dama ana shigo da kayan, to in kayan suka yawaita za su kare.
Tun a jiya akwai Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila.
Ya kai kuduri cewa yana buƙatar lalle iyakar da take tsakanin Najeriya da Nijar a buɗe ta.
Gaskiya ne, kuma kaga ana ganin kamar akwai wasu kayayyaki da muna shigarwa suna shigo mana.
Honorable Sulaiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya yi namijin ƙoƙarin da gaskiya a nan muna yaba masa, domin wannan kuduri da ya kai kuduri ne da ya shafi al'umma kai tsaye.
Sai dai kuma ka san kudirin za a iya cewa fa ya fara samun tangarɗa.
Wallahi a majalisar ce aka sa shi ma ya janye kudirin, aka ce ya janye. Ka san dalili, Ahmad? Wai akwai ƙungiyar ECOWAS ta shiga yarjejeniya cewa dole ba za a ɗaga Nijar kafa ba yanzu sai an ta sa mata takunkumi. Yana daga cikin takunkumin rufe iyakoki, ba za a ɗaga mata kafa ba.
To yanzu takunkumin ya shafi har 'yan Najeriya.
To kaga al'ummar ƙasa ne ba za a ɗaga musu kafa ba.
Shi yasa dama aka ce abin da ya shafi Nijar ya shafi Najeriya.
Kaga Honorable Sulaiman Abdulrahman Kawu Sumaila yayi nasa, al'umma su sani. Ya sauke nauyinsa, ni dai a fahimta ta.
Gaskiya ne, tunda dai ya kai kudirin da yake ganin al'umma za su yi.
Sai dai a ce Allah ya saka masa alkhairi, amma fa shi ma ya sani akwai ƙalubale, ba kuma koma zai yi bacci ba.
Gaskiya ne, domin akwai wasu ɓangarorin daban.
Ya sake dagewa da ECOWAS ai ba ita ta haifi Najeriya ba, kuma ƙungiya ce Najeriya tana da damar ta shiga ko ta fita.
Gaskiya ne.
Eh, sai a dage. Matsalar Najeriya ita ce a matsayin kasan a America. Duk da aka zaɓi shugaban ƙasa in zai yi jawabi cewa ke duk wani mutum a duniya ko ƙasa in yana so America ta mu'amala da shi, America za ta yi mu'amala da shi, amma buƙatun America ne a farko.
Kamata yake nan mu ma Najeriya zama buƙatun
Duk wanda yake son mu'amala da Najeriya ko ECOWAS ko masu ƙungiya ce, buƙatun 'yan Najeriya a farko.
Shine gaskiya.
To kaga suna so a buɗe musu boda, abinci ya shigo, buƙatun 'yan Najeriya ne a
Ko magana ta gaskiya, tun a baya masana na ta kira a kan buɗe iyakokin nan. Tunda da iyakokin nan ana maganar tun a lokacin ana tabbatin tsaro da sauransu da waye, shi yasa aka rufe su. Amma kuma wasu na cewa fa har yanzu kusan bata sauya zani ba.
To Allah ya kyauta Ahmad, Allah ya sa kuma shugabannin su ji babu yadda za a yi dan adam ya rayu babu abinci.
Gaskiya ne.
Idan dan adam yana rayuwa babu abinci, to ku sani Duk wata sana'a da ta zo masa, kowace iri ce, komai bakinta komai muninta, ta kanta zai fara.
Allah ya kiyaye.
Kuma gashi ana fama da matsalar tsaro, idan mutum yana cikin masifar rashin abinci, duk wanda ya fara zuwa masa ya ce ya abu kaza, ga abu kaza zan baka. Jama'a yi za su yi, ba kowa ne yake da tawakkali ba.
Gaskiya ne, ko ba kowa ne zai tsaya ma ya tunanin wani abin zai cutar ko kuma zai amfanar ba.
Ahmad, mu shiga siyasa kai tsaye. Allah ya kawo Najeriya sauƙi.
Amin summa amin. Mu dawo nan jihar Kano.
To masha Allah.
Eh, ka san jiha ce da tun bayan wato rantsar da shi kansa gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, akwai wasu abubuwa da ya ce na gwamnatin baya, ya ce ya kamata a yi bincike a kansu.
Na'am.
Ciki har da batun ɗaukar ma'aikata.
Ma'aikata mutum 10,000 kenan da aka ɗauke su wata ɗaya kafin rantsar da Injiniya Abba Kabiru Yusuf, kafin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tafi kenan.
Tunda dai mafi yawanci ma'aikatan nan a watan Afrilu ake ganin an ɗauke su. Kaga wata ɗaya kafin rantsuwa kenan.
To su suna ganin Injiniya Abba Kabiru Yusuf suna roƙon, tunda dai shine gwamna yanzu kuma su ma 'yan Kano ne, sun ce dan Allah suna roƙon sa a duba su, tunda su ma dai suna rayuwa ne a yanayin da suke ciki.
Tunda dai har an kafa kwamitin da za su yi screening ɗinsu, ma'ana za su tantance su.
Idan Abin da Injiniya Abba Kabiru Yusuf ke cewa shine a tantance a ga wanda aka bisa ka'ida a ɗauke shi, wanda kuma siyasa ta shigo to sai a ga me za a yi.
Kan wannan kasan mun samu bakuncin Isiyaku Sani Kabiru.
Wanda ya shigo yana wannan kira ga Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Abin da yake tafi da mu shine, mai girma gwamna, mun zo mu roƙe ka ka duba halin da muke ciki. Mu ne ma'aikatan da aka ɗauka kafin zuwanka. To mai girma gwamna, muke roƙon ka do Allah a dube mu. Mun ga irin kishin da kake da shi na ciyar da jihar Kano gaba. Kana ta ɗaukan ma'aikata. To mai girma gwamna, mu ma da Allah a waiwaye mu. Mai girma gwamna, mafi yawan mu muna da iyalai wanda muke zaune da su. Kuma da wannan aikin muke ɗaukar ɗawainiyar su. Kuma kai mai kishin jihar Kano ne. Ka zo da tsarin tallafawa matasa. Mai girma gwamna, screening ɗin da ka sa aka yi, muna roƙon a waiwaye mu domin mu ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar iyalanmu. Muna addu'a Allah Ubangiji ya tabbatar da nasararka a duk inda kake. Mai girma gwamna, tun daga lokacin da aka ɗauke mu wannan aiki zuwa yanzu, wallahi kullum kuɗi muke kashewa mu je wannan aiki. Gashi har yanzu ba albashi, ba confirmation. Dan Allah mai girma gwamnan jihar Kano, 'ya'yanka ne da ƙannanka, a duba a dube mu.
Wannan gaskiya ne, mai girma gwamna.
Saboda mai girma gwamna, wasu daga cikinmu suna kashe abin da ya haura ₦1,000 don su gudanar da wannan aikin nasu. Wannan aiki da shi muka dogara kuma da shi muke ɗaukar ɗawainiyar iyalanmu. Mai girma gwamna, muna shan wahala a wannan rayuwa. Kowa ya san irin tsanani da ake ciki a wannan rayuwa, kuma wannan aikin shine kaɗai abin da muka dogara da shi.
Kaji Isiyaku Sani Kabiru masu kira ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf. To ka san a wannan gabar akwai babban mai taimakawa gwamnan jihar Kano kan yaɗa labarai.
Wato Honorable Bashir Sanata ba?
Mun jiyo shi ne yana kalubalantar wasu masu kalubalantar gwamnatin jihar Kano.
To ga Bashir Sanata.
Idan har za ka yi kwamishina a gwamnatin ɗibi da kanka wacce kuka badakala a baya, ya kamata ka san cewar jini baya maganin kishirwa, domin Allah shi yake azurtawa. Ka yi kwamishinan nan ka ƙara yi, amma daga ƙarshe sai da ta ƙare maka, wanda kwanakin baya da ka je wajen AA Zaura, duk da ka ga mai zance 50,000 ce ta raba ku da shi, ka fito kana godiya a Bristol. Amma kullum ta Allah kai ne yanzu a sahun gaba wajen ƙalubalantar gwamnatin Excellency Abba Kabir Yusuf, gwamnatin al'umma. To ina so na gaya maka, ba da Excellency Abba Kabir Yusuf ko kuma da mu jami'an gwamnati kake faɗa ba, kana faɗa ne da maƙotanka da ba sa jin daɗin zama da kai, da kuma mutanen gari waɗanda suke jin haushin baka taimake su ba a da, kuma yanzu an zo gwamnatin da ake wa talakawa aiki bai ɗaya, kai kuma kana sukar wannan gwamnatin, wanda kullun zancen ka babu daɗi, ka dawo sojan baka ta ƙarfi. To irin wannan ya kamata ya zama maka ishara. Ka yi sharafi a siyasa a baya, amma siyasa ta yi ma ritaya saboda baka iya aikata abin alheri ba sanda ka samu dama, wanda yanzu hakan nan kun yi mutuwar tsofaffin kwanduna irin na siyasa, amma ba za ku iya ganewa ba, duk da cewar idan ido ya mutu kwalli baya tayar da shi. Ba za mu tsaya muna duka ta taku ba, saboda mu yanzu jami'an gwamnati ne, muna da abin yi. Za mu ci gaba da tallata ayyukan gwamnati kamar yadda kullum gwamnatin nan bata taɓa fashi ko gajiyawa wajen yi wa talakawa ayyukan alheri ba. To tunda gwamnatin mu tana aikin alheri, ba irin gwamnatin ku bace, ba za ku ɗauke hankalin mu ba. Za mu ci gaba da tallata ayyukan Excellency Abba Kabir Yusuf da yake wa mutanen Kano masu albarka da suka zaɓe shi. Kai kuma ku je ku ci gaba da hauragiyar ku da harbatu mati. Amma maganar mu ce za mu rinka mayar muku da martani don mu ɗaga sunan ku ko kuma don mu sa a tuna da ku duk da kun mutu a siyasa, wannan abin ni dai zan haƙura, zan ƙyale ku, ga ku ga talakawan da kuke suka. Amma shawara ta da ku ta ƙarshe shine ya kamata ku san cewar shekarun da Allah ya raya ku ni'ima ce wannan, kuma ku san cewar ku yi abin da 'yan baya da iyalinku za su yi farin ciki su yi alfahari da shi, ba irin wannan tsarin da kuka ɗauka ba na layin da ba zai ɓulle.
To Honorable Bashir Sanata kenan, babban mai taimakawa gwamnan jihar Kano kan harkokin yaɗa labarai.
To Allah ya kyauta, ina ga mu je ga Hafsat Ali, ita ma mun je ta tana godiya yayin da ta karɓi tallafi na Nasir Baballe Ila, tsohon ɗan majalisar tarayya.
Ka san ta amfana ne da injin markaɗe.
Ya raba injinan markaɗe, ban ruwa, a daidaita sahu Yauwa, ya yi wannan tallafi duk da baya kan mulki.
ban ruwa, da dai sauransu. Bari mu ji Hafsat Ali.
Injin markaɗe.
Waye ya baki?
Nasiru Baban La'ila. Fatan Allah ya taimaka, Allah ya taya shi riƙo, Allah ya ɗaukaka matsayi.
To ka ji Hafsat Ali.
Wanda bayan kammala jawabinta shi ma mun jiyo Mustapha Muhammad Naital.
Shi ma ya amfana da wannan tallafi na Nasir Baban La'ila.
Nasir Baban La'ila. Ya ce ya rabauta ne da injin buga bulu.
Alhamdulillah, ba abin da ce da shi sai dai sai mai Allah godiya bisa abin da ya bamu. Allah ne mana ya bamu wannan abu na alheri da ya kula. Ni abin da Allah ya bani shine injin yin bulo. Allah ya bani mai injin wanda zai ka iya bulo inci 9, za ka iya buga bulo inci 6, za ka iya bulo inci 4.5.
To misali
Allah ya bani daga shi Nasiru Babala Ila, dan majalisar tarayya na da kuma special advisor na shugaban kasa on assembly matters. Siyasa ta mu kuma ni dan jam'iyyar APC ne. A gane ina cikin jam'iyyar APC tun farkon fil azan tare muke tafiya da shi. So aka zo aka kafa APC, APC kuma ta comprise ne da ANPP da CPC da ACN. Aka haɗu aka kafa ita jam'iyyar APC. Allah ya kawo ɗaukaka, Allah ya ƙara babban buɗi, Allah ya ƙara musu buɗi da ɗaukaka. Kuma wannan abu da aka yi mana, muna godiya gare shi ƙwarai da gaske, muna godiya ga Allah subhanahu wataala da bashi dama ya wannan abun alheri ga al'umma. Wannan shine lokacin da ake ciki yanzu, abin da ake nema kenan, mutane su mallaki kansu, su yi amfani da kansu don su amfana da abin da aka ba su. Wani abubuwan da aka ba mutane an ba su ne don su je su taimaka kansu. Yanzu misali mu an ba mu bulo, injin bulo, idan za a samu kaga za ka ringa yin abin alheri ne ka yi shi, ka gane, ka ringa buga bulo wanda wani zai iya saya. To shine babban abun. Kaga kenan mun samu sana'a. Kamar ni ina dan fansho ne, retiree, kaga yanzu na samu sana'a na yin gina bulo. Haka da yawa mutane da aka ba su da yawa suna nan duk sun amfana da wannan abu don samu abin yi.
To da fatan za a bubuga bulan nan lafiya kuma ya sauƙi a saiwa da al'umma su ma yadda amfana, yadda ka samu tallafin nan kai ma ka tallafa al'umma.
Daga nan mu gangara jam'iyyar APC.
Ya kana maganar ambassador Mansur Haruna Dan Dago ko?
Ka san na kusa da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
To wannan karin da me yake tafi?
Ya shigo yana yaba wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma wasu daga cikin masu tallafawa tsarin.
Lokacin da mai girma zababben gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yake kasa mai tsarki domin ganin ya roki Allah neman taimakon Allah a sha'anin gwamnati. Babu shakka wannan al'amari mun gode wa Allah, Allah ya kashi lafiya, Allah ya bashi cikakken dama da zai roki Allah a al'amarin nan na siyasar jihar Kano. Mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ɗauko tsari da mutunci da daraja yadda za a kawo wa jihar Kano mutuntaka, yadda za a kawo jihar Kano ci gaba, tattalin arzikin jihar Kano ya samu gyara da ci gaba, a samu damar da za a taimaka wa harkar ilimi, a samu damar da za a taimaka wa harkar lafiya, a samu damar da za a taimaka wa tattalin arziki musamman harkar titi da harkar noma. Duk wannan abubuwa mai girma da Nasiru Yusuf Gawuna yana da blueprint, ya tsara yadda za a kawo wannan tagomashi a jihar Kano domin ai abin cikin mutunci. Al'ummar jihar Kano in ba su manta ba, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine ka shirin Appeals, shi ya ka shirin KSADP. Wayannan shirye-shirye da kake gani na ɓangaren noma, sama dubban al'umma, sama mutum 50,000 sun samu tallafi. A sha'anin Appeals sai da aka bada naira miliyan 2 mutum 1,700 suka amfana da wannan abin kyauta. Babu shakka Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yana da tsari akan wannan. Muna tabbatar muku za a yi tsarin gwamnati mai mutunci, za a nemo jami'an gwamnati masu mutunci wanda ba za su zagi kowa ba, ba za su ci mutuncin kowa ba, ba za su ce a yi rigima da kowa ba, a'a sai dai su haɗa kan jama'a, su nemi taimakon Allah, a nemi malamai, a yi mu'amala da su, su yi addu'a Kano su samu ci gaba, su yi addu'a Kano su samu tattalin arziki, su yi addu'a mu samu zaman lafiya a jihar Kano da ƙasar nan tamu baki ɗaya. Mai girma da Nasiru Yusuf Gawuna, muna tabbatar maka mu al'ummar jihar Kano za mu ci gaba da maka addu'a, za mu ci gaba da goyon bayanka, za mu ci gaba da tsayawa akan manufarka. Alfarma annabi a gurin Allah, wannan Court of Appeal za ta baka nasara, za ta baka goyon baya, za ta tabbatar da kai a matsayin zababben gwamnan jihar Kano da yardar Allah. Idan an je Supreme Court ma, alfarma annabi a gurin Allah, al'ummar jihar Kano musamman 'yan kasuwa da masu harkar ƙasa da gine-gine yadda aka rushe su, da yardar Allah mun haɗu muna ta addu'o'i a kasuwanninmu da jihar Kano baki ɗaya dan mu tabbatar da ka zama gwamnan jihar Kano. Court of Appeal an tabbatar da kai. Wannan tsarin mai girma da Nasiru Yusuf Gawuna, al'ummar jihar Kano mun maka wannan alƙawari kuma muna kan yin sa. Muna tabbatar maka mai girma Alhaji Ibrahim Ma'azam Mabo ya tsaya tsayin daka, baya zaune baya tsaye, loko da sako yake zuwa, duk inda zai je ayi addu'a, duk inda zai je taimaki jama'a dan a tabbatar da Nasiru Gawuna ya samu dama. Wannan suna yi irin su Alhaji Nura Bulo, ba abin da ba su yi akan tsarin nan ba sai sun taimaka wa Dr. Nasiru Gawuna ya samu nasara. To Alhaji Nura Bulo, abin da kuke yi muna godiya ƙwarai da gaske, da kai da ɗan uwanka Malam Hassan. Malam Hassan, duk abin da kuke wa mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna hakika muna jin daɗi, muna alfahari. Musamman Alhaji Mustapha Aliyu ya kasai, yadda kake taimako, ka tuwo ƴaƴanka Saudiya, ka zo garin nan, mun fita ni da kai muna zuwa muna ƙoƙarin yadda zamu taimaka wa tsarin nan na Nasiru Yusuf Gawuna. Ga addu'o'i, ba a zaune ba a tsaye. Wannan abin muke nema a jihar Kano. To muna tabbatar da al'ummar jihar Kano mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a tsaye yake wajen hidimtawa al'umma. Duk barazanar da ake na kama mutanen mu, an kama ciyaman din mu na Gawuna Iskami, wannan abin da aka yi masa abin kunya ne, a gwamnati ba ta daidai ba, kuma za mu ci gaba da adawa. Ba sa san adawa, Amma su suna son su yi wa mutane. To muna tabbatar muku za mu ci gaba da adawa, mu fito mu ga abin da aka yi, mu fito mu ga jama'a. Gwamnatin nan mai gajeren kwana ce, ba ta da blueprint, ba ta da tsari, ba ta da komai sai da surutu da zance a rediyo. Ba abin da kuke iya wa mutane. Har yanzu ba mu ga abu ɗaya na arziki da kuka ba tsawon watan ku 5 ko 6, ba ku iya yin komai ba sai surutu a rediyo. To muna tabbatar muku al'ummar jihar Kano za su yi waje da ku, su kawo gwamnatin arziki, gwamnatin daraja, gwamnatin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
To ambasada Mansur Haruna Dandago kenan, dan jam'iyyar APC.
To har yanzu dai muna jam'iyyar APC, amma a wannan karan muna tare da bakuncin Bello Naira Sharaɗa.
Ka san shi Bello Naira Sharaɗa ya ce akwai wasu ƙungiyoyi da yake ganin kamar ƙungiyoyin shan kai ne. A yanzu haka ka bullo da su a tsakar gidan jam'iyyar APC.
Da yake cewa ya kamata a kwaye su kowa ya gansu.
Ya kamata ya ce an karar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a fa kula da 'yan shan kai.
Har kullum muna ƙara jajjada kuma muna faɗa, muna kira da babban murya, babu wani ko wata ƙungiya da za a zo a gaya mana cewa wai ƙungiya ce ta mai girma Gawuna a yanzu, domin ƙungiya ce ta gangan, ƙungiya ce wadda 'yan cori ne suka kafa ta. Domin me lokacin da Gawunan bai zo ba ake cewa Gawuna is coming, me yasa bai ƙungiya ba? Sai yanzu da wai Gawuna ake tunanin Gawuna ya zo, sannan za a zo a yi wata ƙungiya wai Gawuna ya zo. To ba mu yarda da ita ba. A matsayin mu na masoya Gawuna na gaskiya, kuma zunzurutun masu ƙaunarsa, zunzurutun mu wanda muka sa dukiyar mu harkar, muka ɓata lokacin mu tun kafin a ce Gawunan ya zo, tun kafin ma a shiga zaɓe muke yin wahala da harkar Gawuna, har aka zo aka yi zaɓe, aka shiga harkar kotun nan, kuma yanzu wasu 'yan shan kai sai su dinga zuwa su ce wai su ne wai sun yi wata ƙungiya ta Gawuna ya zo.
Amma laifi ne saboda watakila wanda aka je yaƙi ta shi ma ya zo yana taya murna.
Alhaji, wannan ƙungiya ce ta Gidoga, domin Wata ƙungiya ce na ji ana cewa wai ƙungiya ce wai ta Gawuna ya zo.
Ƙungiya kenan.
To ai daga ji ka san Gidoga ce, to ban gane sai da ya zo za a yi ƙungiyar. Har kullum muna faɗa mu.
Wai watakila kafin ya zo suna ta is coming, is coming, yanzu kuma ya zo sai suka ce ya zo.
To ita kanta ƙungiyar is coming ɗin, waɗanda suke cikin ta, wasu daga cikin ta ai mun san su waye su. Ba ma san mu irin wannan maganin, ina magana ne a ƙungiyar da aka ce wai Gawuna ya zo, ba mu yadda da ita ba.
Amma ba jam'iyyar ku ce ta APC, kar a ce tun yanzu fa an fara samun takun.
Ina gaya Bello Naira mai ba wa gwamna shawara ne a harkokin al'umma. Idan Gawuna ya zo, ina daga cikin masu ba wa gwamna shawara. Don haka a yanzu ma muke ba wa Gawuna shawara. Irin waɗannan mutanen 'yan shan kai, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za mu lamunce su ba.
Wai su waɗancan 'yan ƙungiyar su ba 'yan jam'iyyar bane ko ba da su aka yi tallan bane?
Billahi azimu ba mu san su ba. Lokacin da muke wahala a jam'iyyar APC, muke tiritiri a tsarin, muke tiritiri a harkar tafiyar Nasiru Gawuna, muka ɓata lokacin mu, muka daina fita kasuwa, muka daina zuwa ko ina, mu ne Ajingi, mu ne Gaya, mu ne Rogo, mu ne Karaye, mu ne Municipal, mu ne Gwale. Duk mutanen nan babu su a harkar rediyon ma mu ne. Sai yanzu kawai yan lugulugu ta nuna a sharuwan kwai, kawai sai ku zo ku ce Gawuna ya zo. To ko ya zo, billahi azim ba za a yi da ku ba. In kuma an ce za a yi da ku, kai yau wallahi ko Gawuna ne idan ya ba ku dama, da mu za a fara rigima a tsarin. Domin me? Mu ne yan gargajiyar harkar Gawuna.
Wai kwa dai bari ta tabbata, wala Allah Bello Naira gabanin a zo ma ana wannan rikici.
Tabbata Gawuna ya zo da ikon Allah da girman Allah. Mu yanzu mun sa maganar rantsuwa ce a gaban mu. Domin me? Yanda kotun tribunal ta yanke hukunci ta ce Gawuna ne, in Allah yadda appeal ma Gawuna za ta ce. Idan an tafi sufurin a ce Gawuna ne kuma a ci tare. Domin me? Ya ɓata wa kotuna ma lokaci. Domin mutumin da aka kama ku da zargin arin gizon ƙuri'a, a girin gizon ƙuri'a kuma a tsarin doka da oda ma bayan mun an ci tarar kama za mu iya cewa a hana kama takara ta dindindin a Kano gabaki ɗaya ko a ƙasar ma.
Wace doka kenan?
A dokar da zamu zo ai yanzu bari na gaya ma doka, duk mutumin da ya coge a harkar zaɓe ko harkar makaranta ko harkar argizon ƙuri'a a Kano, muna gaya ma mai girma Abba Kabiru Yusuf, kai haƙuri, Allah ya baka damar gwamna, gwamnati ce ta wata 3 da 'yan kwanaki. Gawuna zai zo ya ɗaura ayyukan alkhairi irin na tsofaffin gwamnoninmu masu albarka. Kai in dai na gaske ne na alkhairi za mu yi ci, musamman yanzu auren zawarawa mu muna yaba mai, domin wannan sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam aka ɗabbaka ta, amma rusau ba za mu zo mu biya abin da ba mu ne muka yi shi ba.
To kaji Bello Naira Sharaɗa, ɗan jam'iyyar APC.
A jihar Kano.
To sai dai har yanzu ana samun masu raba kafa a jam'iyya, musamman ma ta APC.
Wanda muka jiyo Abdullahi Muhammad Rinji na kalubalantar irin waɗancan masu raba kafar.
To ai ka san an ce wai inda yawu ya karkata inda aka faɗan samu.
Eh, watakila nan za a leƙa Eh, bari mu ji Abdullahi Muhammad Rinji.
To amma dai ban san mece hujjar su ba.
Muna gode wa Allah, muna gode wa jama'ar jihar Kano bisa addu'o'inku da kuka ta yi har mai shari'a ta tabbatar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. To wannan abun farin ciki ne, abun mu gode Allah. Muna kuma kira ga shugabanni waɗanda suke raba kafa. Wannan abu ne na takaici. Yanzu idan ka duba shugaban karamar hukumar Nasarawa, abin da kake yi a tsarin jihar Kano abu ne na takaici, kuma abu ne na wanda za mu ce wannan abun mu a 'yan jihar Kano ba mu ji daɗi ba. Kuma abin da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ma, wallahi summa tallahi ba inda zaka je a yi ma. Ina so in tabbatar ma
kuma ji nake wai duk wanda ya aminta da gidan siyasa wala Allah nan yake tafiya.
Jayin, ina so in tabbatar ma mutumin nan a san da ya zauna Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauko shi ya cicciɓo shi ya dawo da shi ya bashi local government guda. Wannan abin takaici ne. Yau Abdullahi Umar Ganduje da ya ɗauki wannan mukamin ya baka shi, zaka yi wannan bakin ciki. Yasa mu 'yan jihar Kano ba ma fatan kada Allah ya haɗa mu da irin shugabannin ƙananan hukumomi, shugaban ƙaramar hukumar Nasara, kada Allah ya haɗa mu da masu irin halinsa.
Amma duk ƙoƙarin da ake ganin.
Yana cewa ne fa akwai wasu abubuwa da yake ganin shi gaskiya ne a wurinsa.
Ja'in a yanzu ina so in tabbatar ma da akwai ƴan uwanmu ba illa abokina ba da masu ɗorayi da Allah idan ya zo ku tambaye shi ina katin jam'iyyarsa a matsayinsa na wanda yake ikirarin ɗan APC ne, sannan ya nuna ma katin zaɓe na jam'iyya. Idan ya nuna ma shi katin zaɓensa, mutumin nan ina so in tabbatar ma ba da masu ba shi da katin zaɓe, ba shi da katin jam'iyya.
So kake ka ce ba ɗan jam'iyyar
To ai mutumin da ba shi da katin zaɓe, ba shi da katin jam'iyya, ni abokina ne, ni da shi ranar zaɓe na kira shi a waya, Badamasi kana ina? Ya ce mun ina gida ina kwance, babu katin zaɓe. To wannan mutumin ne zai rantse ya ce ya zaɓi Nasiru Gawuna? Kuma waɗanda suke turo ka a wannan tsarin suna wahalar da kai. Tsarin da yau duk ake ma magana rigima biyu ce zuwa uku ta haɗa su. Na farko rigimar shi da Black. To wannan ina ake irin wannan siyasa? Ya kamata mu je mu nemi sana'a a siyasa. Shi yasa Badamasi ina kira gare ka, ina kuma baka shawara, wannan harkokin da kake a tsarin jihar Kano ba siyasa kake ba, siyasar gangan kake. Duk kuma wanda zai baka shawara ba illa wancan shi.
Amma fa ya ce shi dan jam'iyyar APC ne, amma mai faɗar gaskiya.
Na gaya ma ni da shi abokanai ne, ba shi da katin jam'iyya, ba shi da katin zaɓe. Yasa 'yan jam'iyyar APC mutanen nan Barau ya taimake shi, wane ne ya taimake shi, amma duk a jam'iyyar APC mutumin nan yau shi zai watsa jam'iyyar APC ƙasa ido. Ina so in tabbatar ma waɗanda yau su tanka ko su tanki yake, waɗanda yake bi wallahi ba za su taimake shi ba a tsarin jihar Kano.
To kaji Abdullahi Muhammad Rinji da wannan batu nasa.
Akwai Zahraddini S Kabara na jam'iyyar NNPP.
Ya shigo yana kalubalantar irin waɗannan mutane da suke zuwa da ƙungiyoyi suna kuma raba kafa.
Ya ce shi gaba ɗaya ma jam'iyyar APC ƙalubale akan ta, musamman jagororinta.
Wayannan mutane 'yan gwamnatin Zoom kana gani sun yi shiru a garin nan, kowa ka jana jin kansa tunda Abba ya kai kudurori guda 23 a Court of Appeal. Ka ƙara jin wani ya zo ya ƙare ma magana Gawuna Iskomi. Magana ake ta injiniya Abba Kabiru su ya ɗauko ayyukan alheri a jihar Kano, harkar lafiya an same ta, ko ina ka tafi asibiti magani kyauta. Sannan harkar ruwan sha yau a jihar Kano ruwan sha ya samu. Kana gani MD na gidan ruwa ya ce har yanzu shi wannan harkar ruwan ba ta yi mai daidai ba, sai ya ga ruwa ya je unguwar Kurna, ya ga ruwa ya je Brigade. To kuma in Allah ya yarda a jihar Kano nan injinan nan da aka kawo na gidan ruwa, injiniya Ahmad Garba Bichi, in Allah ya yarda Allah zai cika ma burinka, wannan ruwa zai je duk inda ma baka taba zata ba. Sannan wayannan mutane su Musa Ilyasu Kwankwaso da kuke ta zuwa kuna soki buru zuwa kan Abba, wai yaro dan uwansa ya bashi mukami. To in ma a ce ya bashi mukamin ai ya cancanta ne, kuma da shi aka yi wahala, ba zuwa aka yi ba a yi wahala da shi ba aka ɗauko shi aka bashi wannan mukami. Ku kuke ta sirin bani, in Allah ya yarda wannan kujerar taka da kake ta wani ƙalubale kake a faɗa abubuwa, wannan kujerar ba za ta dawo hannunka ba. Dan yanzu gashi a jihar Delta irin hukuncin da aka, irin kalubalen da aka samu na Yusuf Datti, kai ma shi aka samu a jihar Delta. Yau dan majalisar tarayya gashi Court of Appeal ta bashi kujerarsa.
Wani sai ya ce kana ina aka yi ilimi kyauta dole kuma a jihar Kano, amma ka ce gwamnatin baya ba ta yi duk abin da ya kamata ba.
Mutanen da suka ragargaza ilimi a jihar Kano, aji babu bencina, babu littattafan karatu. Yanzu kana gani injiniya Abba Kabiru su ya ce a raba yaran nan littattafai, ya ce a raba yaran nan uniform. Yanzu kana gani za a yi gyare-gyare a harkar lafiya a jihar Kano. Shi yasa mai girma jagabar ya fajan mahaifin amana Tewa Musa Ilyasu tambayoyi ya kasa zuwa ya bata.
Allah ya kyauta. Ka ji Zahardini S kamar da waɗannan kalamai nasu Ahmad. To ina ga mu leƙa jihar Jigawa inda nan ma muka samu bakoncin Alhaji Karamu Jahun.
Kasan ya shigo ne da kalaman siyasa da ke yaba wa gwamnan jihar, wato Malam Umar Namadi Dan Modi, amma ya fara da ta'aziyya.
Zan miƙa saƙon godiya ta ga al'ummar mazaɓar Babura da Garki sakamakon ɗan majalisar tarayyar su Isa Hajiya Dogon Yaro, Lela Hajiya Dogon Yaro ya yi yayyafin roman demokaradiyya, ya kawo magunguna an raba a manya-manyan asibitoci da ƙanana, ya tallafi mutane, ya tallafi mata, kuma ya raba wa mata jari, masu kuli-kuli, masu kosai, masu awara, masu waina, masu koko, duka ya ce mata su kama sana'a, a kawo ɗauki a taimaki. Da wannan ma muke kira, dama muke cewa duk 'yan majalisar tarayya da sanatoci da aka zaɓe su zo su taimaka al'umma, kowa ya kawo ɗauki.
A Jigawan akwai waɗanda ba sa waɗannan abubuwan da ka faɗa.
Mu dai mun yi kira, wannan yaro ɗan albarka ne, kuma dama shi kyauta ga daye, domin Allah ya ji kan Hajiya, kowa ya santa a Najeriya wajen bada gudunmawa, duk abin da aka ce na kai ɗauki ne ita ce akan gaba. Saboda haka Alhaji Isa, Allah ya saka ma da alheri, da masu dafa ma irin su Lawan Garba Bole, Usman Haladu Kanya, da shi kansa dan majalisar Babura, dukkaninsu abin da suka yi sun kyauta, Allah ya saka musu da alheri. Tsohon dan majalisa na Babura Kabiru, Allah ya saka mu da alheri, da su aka yi ta ɗawainiya wajen zagaye mazaɓu. To mai girma gwamna, Allah ya saka da alheri. Muna so dama masu dafa ma wa'annan yaran matasa ka jawo su jikinka, da wa'annan yan majalisu da aka watsar da su ka ebo su duk kana su SA SA ɗin nan. To mun gode ma mai girma gwamna, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara haɗa kawunan mu, Allah ya kawo mana ɗauki Jigawa. Al'umma Jigawa jajin ta'aziyya sakamakon rasuwar mai girma Sanata Bello Maitama, kuma na gode wa mai girma gwamnan jihar Jigawa sakamakon irin yadda ɗawainiyar da aka yi da manyan mutane da suka zo gurin tun daga ranar Juma'a, Asabar, Lahadi, cincirin da aka yi. To mun zo mai mutane godiya, Allah ya saka musu da alheri. Mai girma gwamna, halinka mai kyau ne, kuma halinka na kirki ya bi ka, domin duk mutumin da kaga ana karama ana mutunta shi, manya-manyan mutane irin su tsofan gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamna Sule Lamido, su Dallatu, duk gashi nan manya-manya, ambasada Amin Dalhatu, Bello Mai Sudu, dukka su Bashir Dalhatu, kowa ya zo gunan. To Allah ya saka muku da alheri. Su suke karɓar gaisuwa, su suka karɓar ta'aziyya, manyan mutane da sanatoci da gwamnoni irin su Tijjani Gwarzo minista, duka.
Sun bayyana a gunan, Allah ya saka musu da alheri. Mai girma gwamna, mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara haɗa kan mutanenmu, Allah ya kawo mana ɗauki, kuma Allah ya tallafi gwamnatin nan da wannan kuma dan mai ka saƙon.
Amma yanzu ba ƙorafi kenan a jihar Jigawa game da siyasa?
A tafi ake ai korafin siyasa baya karewa da sabo daga yin zaɓe, ai ba a je ko ina ba tukuna.
To Alhaji Karamu Jahun kenan na jam'iyyar APC jihar Jigawa. To ina ga da shi ne zan ce za mu yi sallama da masu sauraro.
To mai sauraro, duka duka da wannan ne muka kawo ƙarshen shirin Hangen Dala na wannan lokaci, don haka a madadin Ahmad Rabiu Jayin ɗin da muka gabatar tare da shi, sai kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na kasance da ku a wannan lokaci, nake cewa wassalamu alaikum.